Vladimir Putin, shugaban ƙasar Rasha, ya binciko wani sirri da Amerika take yunkurin yi, watan Amerika na yunkurin kutsawa cikin ƙasar Iran a ɓoye. Amerika tana yunkurin yaudaran ƙasar Iran don ta kutsa cikin ƙasanta a lokacin da ake maganar sasanci, a lokacin da ake maganar sulhu kenan. Wannan shine dabaran ƙasar Amerika don ta karkatar da hankalin ƙasar Iran a lokacin da Iran ta mai da hankalinta akan sulhu, ana tunanin cewa za a cimma matsaya. A lokacin ita kuma za ta yi yunkurin ta kutsa cikin ƙasar Iran da ƙarfi da yaji, kamar yadda suka saba cewa za su yaudare ku da maganar sulhu ko maganar ayin ceasefire, sai dai ko su mamaye ku, ga sun kai muku hari ko sun karya wannan alƙawari da aka shirya. Wannan shine tunda sun yi yunkurin su kutsa da ƙarfi sun kasa, to bari su yaudare ta, su yi amfani da maganar sulhu. Daga baya ana can ana sasanci, su kuma za su yi amfani ta wani gefe su kutsa cikin ƙasan da ƙarfi da yaji. Wanda a yanzu haka shugaban ƙasar Rasha ya gaya ma ƙasar Iran cewa kar su kuskure su yadda da ƙasar Amerika, su mai da hankalinsu a wannan lokacin. A wannan lokaci ne ma nake yake tunanin cewa Amerika za ta yi amfani da ceasefire ne don ta kutsa cikin ƙasarsu. Wanda Amerika ta ƙara yawan sojojinta guda 10,000 a Strait of Hormuz, ba dan komai ba, ta ce ta datsa wannan wurin ne saboda ɗaukan matakin cewa wani jirgin mai da zai wuce ta wurin ko babu wani jirgin mai da zai shiga, watan ba shiga ba fita kenan. Wanda dai a yanzu haka ta ƙara tsananta tsaro a wannan yankunan nata don ganin cewa fa ko da Amerika za ta yi mamaya ta kutsa wannan ƙasanta, ba abin da za su iya yi. Dan haka ni a tunanina Amerika ba ta samu nasara kan ƙasan Iran ba. Gwara ma kawai ta haƙura, saboda kun fafata da su ta sama, kun fafata da su ta hare-hare da sauransu, kun kasa. Maganan shiga cikin ƙasan Iran ba zai taɓa yiwuwa ba, za ku iya ba, dan maganan ba za ku iya ba, za da Iran ba Venezuela ba ne. Venezuela ne aka yi mata karan tsaye, aka shiga aka yi abin da za ka iya. Amma maganan ƙasan Iran kam, don ko sun ce za su shiga, ba za su iya ba, dan ba mai yiwuwa ba ne. Ga masu buƙatan fara content, su fara comedy ko wasu abubuwa ko waƙoƙi a social media ko wani abu, ga dama ya zo muku. TikTok ba su cika biyan Afirka ba, ƙasar Afirka gabaki ɗaya ƙasa ɗaya TikTok suke biya ƙasar Afirka, wanda ba sa biyan Najeriya a yanzu haka. Wanda dai a yanzu haka in kana so TikTok su fara biyan ka, sai dai ka buɗe foreign account, ko American account ko UK account. Wannan account ɗin ne kawai ake biyan su. Dan haka idan kana so ka buɗe wannan account ɗin, muna buɗe wannan account ɗin, kawai kai mun DM, za a buɗe maka foreign account. Wanda akan ka mai da hankali kana amfani da account ɗin da ba a biya, gwara ka koma ka mai da hankalinka akan account ɗin da kasancewa idan ka tara followers ɗin kai 10,000 za a fara biyan ka, kuma in dollars za a biya ka. In kana amfani da American account, za a biya ka in dollar. Idan kana amfani da UK account, za a biya ka in euro. Wannan shine kawai abin da nake gina muka sauƙi. Kuma ko da a ce ka tara followers miliyan 1 a Nigerian account, ko sisi ba za su biya ka ba, ba wanda zai biya ka. Amma in kana da foreign account, za a biya ka duk watan Allah, za ka dinga cire kuɗaɗen ka lafiya kalau. Kuma wannan account ɗin sun fi kyau saboda har turawa za su dinga kallon bidiyoyinka da wasu abubuwa, saboda location ɗinka na ƙasan waje ne. Sannan kuma wa'annan account ɗin ba a cika kulle su ba, zai wahala kaga an kulle foreign account. Amma Nigerian account da sauran account na Afirka da sauransu, ba wahala an kulle su. Hakan nan ma baka yi koyi ba, za a kulle maka account ɗinka. Amma wa'ancan ba a rufe su, zai wahala kaga an rufe su gaskiya. Wannan shine kawai. Duk wanda yake buƙata, ku yi min DM in kuna buƙata. Watakan gwamnatin ƙasar Iran ta maida ma America martani cewa America ta gani cewa ta tara wannan ɓangaren Strait of Hormuz ɗin, tana gani cewa kamar ta gama kama wani target da za ta wulaƙanta Iran, ko da za ta sa Iran ta zo da kanta tana neman sasanci, ko tana gani cewa in ba a fita da man ƙasan Iran, Iran za ta yi maƙudan asaran kuɗaɗe, ko kuma Iran dole Iran ta shutdown ɗin refinery ɗinta gabaki ɗaya, ba ta da reserve ɗin da za ta ajiye wannan mai ɗin da matatan ke tacewa, sakamakon ba a fita da mai ɗin. Wanda Iran ta fito ta gaya ma gwamnatin ƙasar America cewa fa America ta yi kuskure in dai wannan take tunani, saboda Iran tana da wani lake ta bayan ƙasanta wanda ake kiran shi da suna Caspian Sea. Iran ta ce wannan lake ɗin za ta iya amfani da shi ta saida ma ƙasashe kusan guda 15 mai ba tare da ta bi ta Strait of Hormuz ba. Wannan lake ɗin ya yi connecting da ƙasashe guda 15 wanda za ta iya bi ta wannan wurin ta yi supply ɗin mai, ta saida musu, kuma ta sa kuɗaɗen ta aljihu. Don haka America in tana tunani ta tara wancan hanyar ne, to Iran tana da wani ruwa ta bayanta wanda kuma sun yi agreement da duk ƙasashen da suke wannan wurin, ba za a taɓa bari wata ƙasa da gaban wanda ba ta cikin wa'annan ƙasashen ba har ta ɗauko sojojinta ko ta wani yunƙuri ta ce za ta zo ta kafa wani military base ko za ta zo ta kafa wani wuri a wani abu a wannan wajen. An haramta ma wannan ƙasashe yin wannan abin kenan. Wata akwai agreement tsakanin ƙasashen nan gabaki ɗaya. Kuma ta wannan ruwan ƙasar Rasha take amfani take ba ma ƙasar Iran makamai. Duk makaman da Rasha za ta ba ma Iran ta ruwa, to ta wannan ruwan Rasha take bi take ba ma Iran makamai, ba sai ta bi ta wancan Hormuz ba, sai ta bi ta wancan Strait of Hormuz ba, ba sai ta yi amfani da international water ba. Ta wannan ruwan take amfani, saboda wannan ruwan directly yayi connecting daga Iran Da kuma ƙasar Rasha kenan, wanda a yanzu haka jirgin ruwan sojojin ƙasar Rasha yana nan yana yawo akan wannan ruwan yanzu haka, magana da nake gaya muku. Don haka America in tana tunanin cewa ta kama wuyan Iran ne, to Iran ta zille ta wani wurin kenan. Don haka wannan ba nasara bane ƙasan America kenan, wanda Iran ta gaya mata cewa idan lokaci yayi za ta fara fitar da manta ta wancan wurin. Watakan in dai ba a samu sasanci America ta tashi a wannan wurin ba, to Iran ta ce za ta fara fitar da mai tana saida ta wancan wurin. Wannan ba matsala bane. America ta ga dama ta ci gaba da zama a wannan wurin har abada, bai dame ta ba. Ga masu bukatan fara content, ko in ce muku da wanda ma suke yin content a yanzu haka, maganan gaskiya kenan. Idan kuna da Nigeria account, ku yi kokari ku bude UK account ko ku bude American account, ko da backup account ne, ku kyala wannan a backup account akan ka je ka bude Nigerian account ko wani account na cikin kasan ku wanda ka san ba a biya, kamar misali kasashen Afirka din nan kenan, wanda ba a biyan su ko sisi, sai dai kai ta amfani da datan ka, kana kona datan ka a banza, su suna karuwa da kai, ka baka karuwa da su. To maganan gaskiya, duk sanda zaka bude backup account ko kuma duk sanda zaka bude sabon account ko kuma kana da wani sabon account ko kana da wani account ma, kai yunkuri ka bude foreign account sakamakon tsaro, sakamakon an kulle wancan account din, kana da wannan account din. Kuma shi UK account ko American account ana biyan su duk wata, za a tura maka kuɗaɗenka. In kana amfani da UK account, za a biya ka da euro. Idan kana amfani da American account, za a biya ka a dollar. Duk wata za ka cire kuɗaɗenka. Ya fi a ce ka je kana ɓannan datan ka a banza a wofi, ba a biyan ka ko sisi. Kuma shi foreign account, amfanin sa ma na biyu cewa ba a rufe shi. Maganan gaskiya kenan. Akwai hanyoyi da yawa da ake bi a je ka zaka je ka duba ma idan kai wani bidiyo da za a sa maka restriction, a cire ma bidiyo ko wani abu. Akwai inda zaka je ka duba, zaka ga wannan abin a take a wurin. Duk wani bidiyo da kai, ko ya kai na sati 3, ya kai na wata ɗaya, in dai bidiyon na da matsala, in ka je ka duba wajen, za su nuna maka cewa wannan bidiyon na matsala, ka cire shi, zai baka matsala account ɗinka, zaka cire shi. Tun kafin kai ga baka matsala account ɗinka, za su gaya ma cewa ka cire shi, zai baka matsala, zaka cire shi. Ba kamar irin Nigerian account da sauransu ba. Mu nan we are not eligible country, ba su ba mu permission cewa mu za mu iya samun kuɗi a cikin ƙasar mu da TikTok ba. Amma sauran ƙasashen nan su suna yi na Turawan nan, ba a suma ba duka ba, amma Ingila, America suke. In kana buƙatar irin wannan account ɗin, kai mun DM, muna buɗe shi, zamu buɗe maka shi a cikin ƙasa da awa 1, zamu buɗe ma shi insha Allah.